Fili.
Kun ji abin da ya ce ko? Ba ku ji sosai ba? Eh, a sake kunna ko? To za ku ji ya ce wai ba su musulmi su kaɗai ba, ya kamata har kiristoci su haɗu su yaƙi 'yan ɗariƙu. Saurara ku ji.
Ba mu kaɗai ba, mu musulmai da musulmi da kirista ya kamata mu taru mu yaƙi 'yan ɗariƙu waɗanda ne suka durmuyar da addini tun zuwan tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau, sun halakar da addinin da ya zo a wannan fili.
Kun gane cewa sun daɗe suna amfani da kayan aro, so sai dai a ara masa ƙarfi.
Ƙwarai ko.
A lokacin kiristoci irin ƙarfin da gare sai suka kalli cewa wai bari su nemo gudunmuwar kiristoci, wai su 'yan ƙungiya su yi ƙoƙari sai su haɗa wai sai su yaƙi 'yan ɗariƙu. Sun daɗe da wannan mugun ƙudurin fa. Ka tuna wasu waɗannan mutane musulmi ne, wasu na sallah, sun haddace alkurani, ga masallacin su ga komi, wai amma suke cewa ba su kaɗai ba, ya kamata su nemo gudunmuwar kiristoci, kiristoci ma su zo su haɗu wai su yaƙi 'yan ɗari. Ku ji wannan magana fa.
Inna ilaihi raji'un.
Kaga mugun ƙudurin su ba tun yau bane. Dama al'ada suke nan, su duk inda suke to za su roƙo wasu ne. Yanzu 'yan ɗariƙun wanda suka ce kiristoci su kama masa su yaƙa, kiristoci kuma suka ƙi yadda. Yau kuma su ne da Allah ya kawo mu muka kama su inda ba gaba, suka ga za mu kalla su, wai kuma sai suke neman gudunmuwar 'yan ɗariƙun nan wanda da suka nemo gudunmuwar kiristoci su yaƙe su, dan dai kiristoci sun ƙi yadda. Jama'a, ku duba wannan abu. Baka taɓa ganin wanda bai san ciwon kanshi ba irin wanda ya yaƙe ka, bayan ya yaƙe ka ya ma raga-raga, sannan kawai sai ya ga wani abu shi kuma da zai cinye shi, wai sai ya kira ka, zo ka taimaka mani. Duk duniya ba wa kamar wanda ya yarda da wannan. Mutum ne ya kama ka, ya ma raga-raga, ya ci mutuncin ka, ya wulakantar da kai, sannan sai Allah ya kawo wani abu shi kuma da zai haɗe shi, kawai sai ya zo kuma yana neman gudunmuwar taimakon ka. Eh? Wato ka ɗauke shi kenan ka kai shi asibiti, kai mai treatment ya samu lahiya don ya samu ƙarhi da zai daddake kai, ya ɗaga ya buga da ƙasa.
Haka yake.
Eh?